5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Karfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International kuke sauraro kan mita 16.
Nasiru Sani.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a shirinmu na maraice ga kanin labaran duniya. A cikin labarin za ku yi cewa rikicin siyasa ya barke a wasu daga cikin shalkwatar ƙananan hukumomin jihar Osun da ke tarayyar Najeriya. Sannan aƙalla mutum 200 suka mutu a wani mummunan hari da dakarun ɗaukin gaggawa na Sudan suka yi a wasu ƙauyukan ƙasar. Haka zalika, ƙasar Saudiya na karɓar bakuncin taron tattauna batun Ukraine ba tare da ƙasashen Turai ba. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Rikici da ya barke a wasu daga cikin shalkwatar ƙananan hukumomin jihar Osun da ke tarayyar Najeriya, wadda ya yi sanadiyar mutuwar mutane takwas, ciki har da shugaban ƙaramar hukuma. Rikicin ya barke ne yayin da zababbun shugabannin ƙananan hukumomin ƙarƙashin jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar da kansiloli da sakatarorinsu ke ƙoƙarin komawa ofisoshinsu. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da cigaban labarin.
Gwamnatin jihar Osun ta bayyana cewa jam'iyyar PDP ta rasa mutane biyar, yayin da a hannu guda jam'iyyar APC ta ce an kashe mambobinta guda uku. Jam'iyyun biyu sun yi ta ikirarin cewa za su mulki ƙananan hukumomin jihar, wanda jam'iyyar APC ta ce wata kotun ɗaukaka ƙara ta mayar da zababbun shugabannin ƙananan hukumomi da kansilolinta da aka kura daga ofishinsu. Tun da misalin ƙarfe 8 na safe ne zababbun kansilolin suka fito domin ci gaba da aiki a ofishinsu. Sai dai a wani mataki na dakatar da shugabannin, wasu da ake zargin 'yan barandar da ke goyon bayan jam'iyyar PDP ne a yankunan da lamarin ya faru sun mamaye ofishin, inda suka riƙa harbin iska da bindigogi. A ƙoƙarin da suke yi na mayar da martani, wasu 'yan daba da ake zargin 'yan APC ne ya sanya aka yi asarar rayuka. Da yake zantawa da manema labarai a madadin shugaban yankin Ilere Oluwa da ke yankin Osogbo, Jami'u Olawami ya ce an sami tanakin ne a ƙananan hukumomi 15.
Ana ci gaba da samun cece-kuce a kan kasancewar jami'an hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS da kuma ayyukan da suka yi a zauren majalisar dokokin jihar Lagos a ranar Litinin. Yayin da 'yan majalisar suka yi Allah wadai da kasancewar jami'an tare da bayyana cewa ana sa hannu wato ana sa hannu ana sa su gudanar ana ƙoƙarin hana su gudanar da ayyukansu ne yadda ya kamata. Jami'an hukumar sun bayyana wata sanarwa da ba a sanya hannu ba wadda ake zargin hukumar ce ta rubuta ta. Sanarwar ta ce an gayyaci hukumar ta DSS ne domin tabbatar da doka da oda biyo bayan zargin hambararren zababben shugaban majalisar wato Mudashiru Obasa na yin yunkurin karɓe wato kujerar kakakin majalisar a ranar 18 ga watan Fabrairu. Sanarwar ta bayar da misali da wata takarda mai ɗauke da kwanan watan 14 ga watan Fabrairu mai ɗauke da sa hannun mukaddashin magatakardar majalisar ATB Otun, inda majalisar ta yi gargaɗin cewa za a iya fuskantar barazanar tsaro ga wato ofisoshinta da kuma mambobinta. Jigo a yankin Niger Delta Edwin Clark ya rasu yana mai shekaru 97. Ɗaya daga cikin wato shakikan dangin marigayin ne Farfesa CC Clark ya tabbatar da wannan labari ta rasuwar tasa. Edo Clark dai ya kasance ɗaya daga cikin muhimman jagororin yankin Niger Delta da ma ƙasar baki ɗaya, musamman a ɓangaren ci gaban ƙasa da tabbatar da zaman lafiya tsakanin al'ummar yankin da kuma sauran sassa na ƙasar. Gwamnatin jihar Yoben Najeriya ta sanar da ƙaddamar da shirin ɗibar sabbin jami'an kiwon lafiya sama da guda 400 domin cike giɓin da ake fuskanta na ƙarancin ma'aikatan kiwon lafiya a jihar. Wakilinmu Bilyaminu Yusuf na ɗauke da ƙarin bayani.
An ɗauki waɗannan ma'aikatan jinya ne da sauran ma'aikatan kiwon lafiya domin cike gurbin wuraren da ake da ƙarancin ma'aikatan lafiya, musamman a yankunan karkara inda al'umma kuma ke fama da matsalolin lafiya. Yawanci waɗannan ma'aikatan lafiya an tura su zuwa yankunan su na asali, wato mahaifarsu, saboda tabbatar da sun zauna a wuraren aiki. Alhaji Ganalawa mazaunin karamar hukumar Karasuwa ne a jihar Yobe, ɗaya daga cikin yankunan da aka tura ma'aikatan lafiya.
Idan musamman jinya ya tashi ko kuma haihuwa ya tashi, zaka ga yadda ake ɗaukan mara lafiya a amalanke a fidda su bakin hanya. So amma yanzu alhamdulillah, tunda aka kawo wannan ungozomomi aka sa su a cikin asibitoci, suna nan dare da rana a cikin asibiti suke kwana, akwai ɗakunan su a wajen. To saboda haka muna godiya da hakan.
Dr. Nazif wani jami'in kiwon lafiya ne, ya ce ɗaukar waɗannan ma'aikata zai yi tasiri a harkokin kiwon lafiya.
Yanzu dama
Din ya yi yawa, musamman likitocinmu. To sama da kashi 2 bisa ukun aikin da likitocin nan suke yi dama fa yanzu wannan nursing, community health, musamman community health, su suke yin wayannan ayyuka din. To su ma kuma suka zo suka yi kaɗan. Saboda haka tabbas zai taimaka wajen magance duka wani matsaloli na rashin lafiya.
Dr. Muhammad Lawal Gana shine kwamishinan kula da harkokin lafiya ta jihar Yobe.
Motivating nasu na wajen aiki ta hanyar tabbatar cewa albashinsu yana nan da yadda daidai yake da yadda kowa yake biya, sannan kuma na wajen tabbatar da cewa ana biyan su akan lokaci, dan duk wanda aka tura ana bibiya dan a tabbatar da cewa ma'aikata suna zama a gurin aikinsu.
Masana kiwon lafiya sun nemi sauran jihohin Arewa maso gabashin Najeriya su ɗauki ƙarin ma'aikatan lafiya don cike gurbin da ake da shi domin inganta harkokin lafiya. Bilyamin Yusuf Damaturu, RFI Hausa.
Rahotanni na cewa dakarun Wagner da sojojin Mali sun kai hari kan wasu motoci da ke kusa, wato da ke tsaka da tafiya akan hanya, wadda ya halaka fararen hula akalla 20 a arewacin Mali jiya Litinin. Hauwa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto a kai.
Wani makusancin matukin ɗaya daga cikin motocin da aka kai wa harin daga birnin Gao na arewacin ƙasar ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa lamarin ya faru ne lokacin da gungun dakarun ke nufar Algeria. A cikin wata sanarwa da rundunar tsaron Mali ta fitar, ta bayyana cewa sun samu nasarar kashe 'yan ta'adda bakwai tare da kwato makamai da dama. Haka zalika, rundunar ta ce an samu arangama a lokuta mabambanta da ƙungiyoyin ta'addanci a yankin na arewacin Mali. Wata majiyar tsaro ta ƙaryata zargin kai harin a baya, inda ta ce suna gudanar da bincike amma dakarun su ba su kashe ko da mutum guda ba. Mali, wadda aka samu juyin mulki a jere a shekarun 2020 da 2021, ta shafi gwamman shekaru tana fama da matsalolin tsaro sakamakon rikicin kungiyoyi masu ikirarin jihadi da ke da alaka da Alka'ida.
Masu ikirarin jihadi na barazana ga ma'aikatan kiwon lafiya a ƙasar Mali da ke yankin Sahel akan rigakafin cutar kyanda da ake wato da ake yi wa ƙananan yara. Yanzu haka dai jami'an kiwon lafiya na shiga yarjejeniya da wato 'yan ta'addar domin ganin cewa an samu gudanar da rigakafin ba tare da wata matsala ba cikin yarda. Ƙawancen jam'iyyun adawa da wasu ƙungiyoyin fararen hula a Kamaru a karo na biyu sun gabatarwa shugaban ƙasar Paul Biya buƙatar ganin an yi wa dokokin zaɓe na ƙasar gyara. Ɗan majalisar dokoki Honorable Gupit Adamu daga jam'iyyar adawa ta UDC yana daga cikin waɗanda suka jagoranci gabatar da wannan buƙata, ga kuma abin da yake cewa IRFI.
En déposant sur décharge, le président de la République doit l'avoir.
Lura da irin yadda muka gabatar da buƙatar, ko shakka babu a wannan karo saƙon zai isa ga shugaban ƙasa.
Et nous croyons qu'il un courrier introduit à la haute attention du chef de l'État doit lui parvenir.
Mun rubuta wa shugaban ƙasa ne a hukunce, kuma muna da yaƙinin cewa zai isa hannunsa, kuma alhaki ya rataya a wuyansa don amincewa ko ƙin amincewa da buƙatar mu.
Et c'est à lui de diligenter et de dire s'il apporte une suite favorable ou pas. Le travail qu'on vient de proposer au président de la République est le résultat déjà d'un consensus. Les leaders de la plateforme pensent seulement que pour avoir un le travail qu'on vient de proposer au président de la République est le résultat déjà d'un consensus.
Abin da muka gabatar wa shugaban sakamakon jituwa ce da aka cimma a tsakanin 'yan siyasa da ke cikin ƙawancenmu. Saboda haka, matuƙar ana buƙatar cimma fahimtar juna, ya zama wajibi a samu goyon bayan gwamnati.
Les leaders de la plateforme, consensus le plus large pour les leaders de la plateforme, il faut intégrer la position de l'État.
Fassarar kalaman Kofit Adamu kenan, ɗan jam'iyyar adawa ta UDC. Shirin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Harin 'yan tawaye a Sudan ya yi ajalin sama da mutum 200, ciki har da mata da ƙananan yara, a ƙauyuka da ke kusa da kudancin garin Alditaina na jihar White Nile. Shamsiya Haruna na ɗauke da cigaban labarin.
Daga cikin ayyukan ta'addancin da 'yan tawayen RSF suka kaddamar kan fararen hular Sudan akwai kisa, garkuwa, fyaɗe da sauran laifukan da suka danganci cin zarafi, kamar yadda rahoton wata ƙungiya da ke bibiyar laifukan keta haddin ɗan adam ya ce. Rahoton ƙungiyar ya ci gaba da cewa 'yan tawayen sun yi ta harbin mutane a lokacin da suke ƙoƙarin tserewa har-harensu, inda suka riƙa tsallakawa ta kogin Nilu, har sai da ta kai ga da dama suka nutse a ruwa. Wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Sudan ɗin ta fitar ta ce adadin mutanen da suka mutu ya ta sama 433, ciki kuwa har da jarirai. Rahoton faruwar waɗannan hare-hare na zuwa ne bayan sanarwar da gwamnatin Sudan ta fitar da ke cewa ta samu nasarar kakkaɓe duk wani burbushin 'yan tawayen RSF a ciki da wajen birnin Khartoum. A makon jiya ne gwamnatin sojin ƙasar ta sanar da kafa gwamnatin riƙon ƙwarya a matsayin wani shiri na musamman domin kawo ƙarshen mulkin soji da kuma yaƙin da ake yi a cikin ƙasar.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da rahoton cewa wani gumurzu da aka fafata a arewacin Sudan ta Kudu ya yi sanadin mutuwar fararen hula tare da jikkata jami'an wanzar da zaman lafiya. Kasar mai arzikin man fetur ta samu kanta cikin mummunan tashin hankali ne da rikicin siyasa tun bayan da ta samu 'yancin kai a shekarar 2011.
Faɗan da ya ɓarke ne a tsakanin dakarun tsaron ƙasar ta Sudan da Kudu da matasa masu riƙe da makamai a jihar Nailo da ke da makwabta da Sudan tsakanin ranar 14 zuwa 15 ga watan Fabrairu. Wata mawaƙiya da ake kira Queen Rima 'yar ƙasar Gini ta lashe kyautar wato gwarzuwar shekara ta 2025 ta wato da RFI ke bayarwa bayan da ta shiga wannan gasa har sau uku a jere. Angelique Jolie ita ce shugabar kwamitin wato alƙalancin wannan gasar, ta bayyana dalilan zaɓen Queen Rima.
La lauréate cette année sera Queen Rima.
Queen Rima ce ta lashe gasar a bana, ta yi matuƙar gamsar da ni saboda jajircewarta. Kuma abin tuni a nan shine wannan ne karo na uku da take shiga gasar. Hakan na tabbatar da cewa ta nuna sha'awar cewa tana son lashe wannan tukuici. Tana ƙoƙari sosai a matsayinta na mace matashiya da ke gabatar da raye-raye da ake kira dance hall, tana da guri sosai a rayuwarta, kuma za ta iya samun nasara matuƙa ta samu tallafi. Za ta iya yin abubuwa da dama ta hanyar isar da saƙo. Saboda haka ne mutane da gagarumin rinjaye suke kaɗa ƙuri'unsu ga Queen Rima, duk da cewa sauran mawaƙan suna da muhimmanci.
Mais les autres aussi sont bons.
A karon farko Amurka da Rasha sun cimma matsayar gaggauta zaɓar tawagogin jami'an da za su tattauna akan hanyoyin da za a bi wajen kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Nura Ado Suleiman yana ɗauke da ƙarin bayani.
An cimma wannan matsaya ce yayin ganawar sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio da ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov a Saudiya, zaman da Ukraine da kuma EU ba su samu goron gayyatar halartarsa ba. Ganawar dai ita ce ta farko da aka yi tsakanin jami'an Amurka da na Rasha tun bayan kaddamar da mamayar Ukraine da shugaba Putin ya yi a farkon shekarar 2022. Bukatar sake fasalin yarjejeniyoyin tsaron Turai na daga cikin sharuɗan da Rasha ta ce dole a amince da su kafin a ci gaba da tattaunawar da aka fara domin kawo ƙarshen yakinta da Ukraine. To sai dai saɓanin yadda aka zata, babu wani ƙarin bayani akan yiwuwar ganawar kai tsaye tsakanin shugaban Amurka Donald Trump da takwaransa na Rasha Vladimir Putin a nan gaba. A jiya Litinin ne dai Faransa ta karɓi bakuncin taron shugabannin wasu manyan ƙasashen Turai a birnin Paris, duk dai kan makomar yaƙin na Rasha da Ukraine, amma suka gaza cimma matsaya guda akan matakin da ya kamata su ɗauka kan Amurka, wadda ta fara tattaunawa da Rasha ba tare da tuntuɓar su ba.
Wani jigo a ƙungiyar tarayyar Turai ta EU ya ce shugaban Amurka Donald Trump ya ƙarfafa wato dangantaka da aminci tsakanin Amurka da Turai, kuma ya kamata Brussels ta mayar da hankali wajen samar da kwanciyar hankali da ba taɓa samu ba a Washington. Teresa Ribera, jami'ar wato jami'a ta biyu mai wato mafi ƙarfi a hukumar ta tarayyar Turai bayan shugabar ƙungiyar Ursula von der Leyen, ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa yayin da nahiyar Turai ke buƙatar tattaunawa da fadar White House da kuma jin damuwarta kan harkokin kasuwanci, bai kamata a tura ta tana yin sauye-sauye ga dokokin 'yan majalisar da suka amince da su ba. Fadar Vatican ta sanar da dakatar da tsakanin ayyukan Papa Roma Francis daga nan har zuwa wato ƙarshen mako bayan kwantar da shi a asibiti sakamakon lalurar da yake fama da ita ta tarin bronchitis. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Sanarwar da fadar ta fitar a yau Talata ta ce shugaban ɗariƙar ta Katolika na duniya Papa Roma Francis zai ci gaba da zama a asibiti ba tare da sanar tsawon lokacin da zai ɗauka ba sakamakon ciwon tarin da yake fama da shi na bronchitis. Cikin ayyukan Papa Roma da fadar ta Vatican ta soke har da manyan tarukan addini biyu da aka tsara za su gudana a ƙarshen mako, inda fadar ke cewa zai ci gaba da karɓar kulawa kan tarin na bronchitis a asibiti. Ko a makon jiya Papa Roma mai shekaru 88 bai halarci taron addu'a tsakar rana ta Angelus a Lahadin da ta gabata ba, sai dai a wannan karan fadar ta Vatican ta ce an wakilta wani babban fada don jagorantar addu'o'in safiyar Lahadi ba tare da ambato waɗanda bisa al'ada aka saba gudanarwa a tsakar rana ba. Papa Roma Francis na ci gaba da samun kulawa a asibitin Gemelli na Rome, inda bayanai ke cewa zai iya ɗaukar tsawon lokaci fiye da yadda aka tsara zaman shi a asibitin.
Turkiyya ta garkame wasu mutane 282 a wani sumame da aka yi a kan waɗanda ake zargi da alaƙa da ta'addanci, duk da irin ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar ke yi wajen kawo ƙarshen mummunan tashin hankali da aka shafe gwamman shekaru ana fafatawa.
Ƙasar dai na laluban hanyar da wato tana laluban hanyoyin da suka dace ne wajen samar da tattaunawar tabbatar da lumana da ƙungiyar Kurdawa ta Turkiyya, wato da Turkiyya da kuma ƙawayensu.